Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sakacina ko Halin Maza, wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda "Okay, to ki zo mu je, insha Allahu zan turo a kai shi asibiti. Kuma yanzu zan saka AM ya kawo musu duk wani abun buƙatuwa. Fata na ki daina kuka." Shiru tai tana share hawaye, "Na yafe maka, Baba Sani. Fata na ka gyara halayenka, kar kai tuban muzuru. Allah ya yafe mana gabaki ɗaya. Zan dawo insha Allahu, har gida zan canza maka, kuma ka turo mini lambar 'yan uwana. Zan yi magana da su su dawo gida. Ta ce tare da saɓa jakarta, "Na gode, amma don Allah ki roƙa mini mahaifiyarki da Ibrahim su zo na roƙe su gafara, kuma akwai maganar da nake son na yi da su." "Insha Allahu za su zo, bari na tafi, zan dawo zuwa gobe." Matar Baba Sani ta shiga godiya tana jin daɗi, don rabonsu da su yi abinci har sun manta. A mota sun yi shiru sai yara da suke ta hayaniyarsu, kowa da abin da yake saƙawa a ransa. Har suka iso gida babu wanda ya yi magana sai kallon juna. Lokacin da AM ya kira AK sai ya ɗaga yana dariya ya ce, "Ango kenan, ina gidanka. Na ɗauka ko har yanzu durzan amarcin ake yi ba ku tashi ba, ashe kun fita. Mun kai Hajiya Saratu ta shiga jirgi, yanzu haka muna gidan Baba Sani, bari na dawo. Akwai labari, lamarin duniya sai a hankali." Ya ce da shi yana jinjina kai. "Allah sarki, na manta, yanzu da kake a gurin Baba Sani, to ɗan gidan Baba Sani sai a kwasar mini gaisuwa kafin na zo." Ya ce da shaƙiyanci a maganarsa. Maman Najuwa ta kalli Zainab yadda ta rame ta fita hayyacinta ta ce, "Haba Zainab, zafin kishinki ya yi yawa wallahi. Wannan ai ba kishi kike yi ba, hauka ne. Haba, Allah ya umarce su da su yi wannan auren, balle ke akwai sakacinki ma a ciki." Ta ce da takaicin ganin yadda ta koma. "Ƙawata, zuciyata zafi take yi kamar za ta fashe. AM ya juya mini baya, ya tsane ni. Ni kaina na firgita da na ga Juwairiya, sai nake ganin kamar zan rasa mijina gabaki ɗaya. Hankalinsa yana gare ta, baya ko ta kaina. Ga damuwar John, yanzu muka gama waya da shi yana mini barazana. Amma AN baya bi ta kaina, ban san ya zan yi ba. Mummy ta yi fushi ta ƙi ɗaukar wayata." Ta ce tare da faɗawa kanta tana kuka. "Ki yi shiru, ba kya jin shawara, sai dai ina roƙonki don Allah kar ki wani abu da sunan raba su a wannan lokacin. AM zai iya ɗaukar kowane mataki in har ya gane haka. Kin san yadda maza suke zama in suna son abu. AM munafiki ne. Ina mace kamata zai yi wa kishiya? Kaf danginmu ba wacce take da kishiya sai ni. Haba Zainab." Ta ce cikin tsawa, sannan ta ci gaba da cewa cikin matuƙar jin haushinta, "Yaushe za ki yi hankali? Duk da cewar mu mata muna ganin in aka yi mana kishiya ba a ƙaunar mu ne. Bayan ba hakan ba ne, suna bin sunnar ma'aiki da kuma Allah ya saka musu ƙawa zucin hakan. Amma kin san sakacinki ya fi yawa don ke kika yi watsi da kyautar da Allah ya miki. Zainab, ba ki ɗauke shi da daraja ba balle ki kula da rayuwarsa. Zuwa fati da yawo gidan ƙawaye da kasuwanci ya fi miki shi. Sannan ga illar da kika yi wa kanki na shan ƙwayoyin hana haihuwa. Duk laifinki ne." Ta numfasa ganin ta yi shiru tana kuka sosai, mugun kishinsa take yi matuƙa. AK aure yake nema amma bai ɓoye mini ba. Duk da na tada hankalina, daga baya na kwantar. A yanzu haka ni nake haɗa lefen. Ni sakaci ne da zai yi auren, babu irin kular da ban yi mishi da dangin shi ba. Amma na kau da kaina na bar shi ya yi auren. Yanzu haka har waya nake yi da ita, fata na mu zauna lafiya da ita. Sai Zainab ta buɗe ido, a ranta tana mamakin auren, amma ta ji daɗi sosai. Dan bata ƙi ba duk matan duniya kowacce a yi mata kishiya. Tunda aka yi mata. Maza ba su da mutunci. Yanzu AK ne zai yi aure? Me kika rage shi da shi? Ta ce da matuƙar mamaki. Saboda Allah ya halicce su da hakan kuma ya tsara rayuwarsu a hakan. Babu yanda za mu yi sai haƙuri mu rinƙa shan ruwan alwala akan Allah ya rage kishinmu. Maman Najuwa ta daɗe tana kwantar mata da hankali amma jinta take yi kawai.
Musamman yaran da ta ce kar ta nuna musu tsana, don ita kowa ta tsana, hatta cokalin gidan tsanar shi take tunda ta dawo gidan. A lokacin da suka dawo, saboda kukan da ta sha, kai tsaye bayi ta shige ta yi wanka tare da canza kaya. Har yanzu tana tunanin halin da Baba Sani ya tsinci kansa. Gayu ta sha sosai sannan ta bul bayan AM da ya shigo ya kiranta su gaisa da su AK da matarsa. Kunya sosai take ji lokacin da AK yake cewa, na ga kin fara ƙyallin amarci. Ko har mun ƙara samun rabo ne, kun san ku ɗin jarumai ne. AM yake kare ta, ita kuma sai murmushi tana sinne kai. A lokacin da suka yi waya da mama, sosai take mata kuka tana gaya mata halin da Baba Sani yake ciki. Amma ga mamakinta sai ta ji ta ce, abin da ya dace da shi kenan don ya cutar da mu, Allah ya ƙara mana katangar ƙarfe da shi, mugu azzalumi. Haba mama, ban san ki da riƙo ba, ki yafe mishi, kuma don Allah ki biyo jirgi ki ji abin da zai ce mana, ƙila yana da nasaba da danginmu ne. Gaskiya ba zan zo ba, sai dai mu yi magana a waya don ba na buƙatar ganin ko fuskar shi. Juwairiya ta saki makamanta za ta zauna da mijinta lafiya. Amma sai dai shi kwata-kwata ya ƙi sakin jiki da ita, yana kama kanshi. Saboda yana son ya tabbatar mata da ƙaunar ta yake yi ba jikinta ba. Ranar da ya so ya tara su don su rinƙa raba kwana, amma sai Zainab ta ƙi zuwa falonsa. Don haka ya yi wa Juwairiya umarni ta biyo shi har sashinsa. Ka fita da ita a ɗakina. Don ba ni da lokacin ku, abin da ya dame ni shi zan yi. Na riga na bar mata kai, ba zan ƙara wani haɗa jiki da kai ba. Zainab ta faɗa tana hararta. Da sauri Juwairiya ta juya za ta fita, amma sai ya riƙe hannunta ya ce, ban zo don na rigima ba. Na zo na gaya miki daga yau za ku fara raba kwana, kuma kwana bibbiyu zan rinƙa yi. Ya ja hannunsa suka fice daidai lokacin da take cewa, na bar maka duka kwanan, ka je ku yi duk abin da za ku yi. Wane dare ne jemage bai gani ba? Gabaki ɗaya zaman lafiya ya ƙaura a gidan, kullum AM da Zainab sai sun yi faɗa, kuma yawanci a kan yaran da suka ɗauki so suka ɗora mata. Amma da sun zo za ta kore su tana zagin su, wanda hakan yana baƙanta ran iyayensu. Ita dai Juwairiya ba ta nunawa, kawaici take yi. AM na zaune da waya a hannunsa yana duba saƙonni, Juwairiya ta fito daga kicin. Tana gyara zaman rigarta da binafa biye a bayanta. Gefensa ta samu ta zauna tana kallon yadda ya kafe ta da ido. Na ga sai ƙara kyau kike yi yau. Yau za mu je asibiti gurin Baba Sani ko? Mun yi magana da likitan shi, ya faɗa mana aiki za a yi wa duka ƙafar shi. Tausayinsa ya ƙara kama ta, ta kau da kanta. Eh, sai dai na yi ta roƙon mama ta zo ta ƙi, wai na haɗa su a waya, ba ta son ganin shi. Ta ce mishi a sanyaye tana kashe masa ido don so take ya saki jiki da ita. Ok, ba komai don ban ga laifinta ba, Baba Sani ba shi da mutunci. Ya so kansa da yawa. Ya kamata ka shiga wanka, tun ɗazun na haɗa maka ruwan. Ta ce da muryar shagwaɓa, ok, to bari na tashi na gaji. Ko ina jikina ciwo yake mini, inda hali tausa nake so a yi mini. Lautai da idanunta ta ɗan ji kunyar abin da ya faɗa saboda ita ta ba shi hanya duba da irin rangwadar da take masa. Ko ba zan samu ba ne? Ya tambaya da shagwaɓa. Motsi da bakinta ta yi kawai sai ya miƙe tare da matsowa kusa da ita ya ce, don Allah ku tausaya mini. Mata biyu fa nake da shi amma kullum sai dai na rungumi fulo. Har yanzu ba ki yarda ina son ki ba saboda Allah ba ne? Ya ce mata a kasalance. Sunkuyar da kanta tai tana jin kunyarsa sosai, musamman abin da yake mata. Na gane kana so na. Allah ya ba mu zaman lafiya, kuma ni ma ina. Sai ta shiru lokacin da malam ya faɗo mata a rai. Janyo ta jikinsa ya rungume cikin jin daɗi. AM a ranar ya sha amarci tare da more duk wani gyara da aka yi wa malam, ji yake kamar ya maida ta cikinsa. Domin komai ya zame mishi sabo, duk da ya san Juwairiyar shi ba daga nan ba. Daga ranar suka manta komai suna zaman su lafiya. Juwairiya ta dage tana kyautata masa sosai da girki masu daɗi da saka annishuwa a ranta. Yaranta kuwa sai ƙoƙarin jawo su jikinta take, wanda take yin amfani da damarta na watsi da su da Zainab ta yi, tana janyo su gare ta. Zainab kuwa ido ya raina fata, duniya ta yi mata atishawar tsaki. Dan AM baya shiga cikin harkarta. Duk ranar girkinta Juwairiya ba ta shiga cikin ɗakin, haka ita ba ta zuwa.
Sai dai ta yi kwanciyarta a cikin ɗakinta, ko da ya shigo ciki sai dai ya ji ƙofar a kulle. AM yana son ya yi adalci, amma Zainab ta ƙi barinsu su zauna lafiya. Babu ruwanta da kowa, in ta fita aiki ta dawo sai ta shige cikin ɗaki. Ko abincin da take dafa musu ba ta ci. Damuwa ta yi mata yawa, tana mugun jin tsanar kanta in ta ji suna falon suna dararrakunsu da yara da suka cika gida da ihu. Sai ta ji kamar za ta rataye kanta ta huta. Tana jin kamar ita kaɗai Allah ya tsana a cikin duniya, sam bata ga laifinta ba. Yau ta dawo gida da mugun tashin hankali. Ko fakin ba ta yi ba ta fito daga motar, hawaye kawai yake ɗiga a fuskarta. In ta kalli takardar da John ya bata na shaidar asibitin ya zama nasa. Zai dawo da ragowar kuɗinta. Duk da lauyan da mahaifinta ya ɗauka, amma azzalumin sai da ya yi nasara a kanta. Tun daga ƙofar falo take jin dariyarsu da ihun yaran, tana shigowa sai ta ga wai odi-odi suke yi dukkansu. Karo ta ci da Binafa da aka ɗaure mata idanu tana laluben 'yan uwan, ba tare da ɓata lokaci ba ta wanke yarinyar da mari har sau biyu. Har wani hanzulowa AM ya kife ta da mari sau uku tare da nufin ƙara mata wani. Haba don Allah, bai kamata ka yi mata haka ba. Ita ma fa yaranta ne, hukunci ta yanke. Juwairiya ta ce duk da ta ji zafin marin, mari na kai saboda na duke ta? Abin da ya fi mari zan yi miki. Ko da su Hassan kika mara, in dai ba laifi suka yi miki ba, balle ita da baki wahala da ita ba. Shagure shi tai tare da sakin kuka ta ce gabaki ɗaya ta sauke haushin John a kansa. Mara mutuncin banza, wawa kawai, ka sake ni ɗan is. Wani ƙarin marin ya sakar mata, ai dama ko baki ce ba zan sake ki saboda ba zan zauna da ke ba kina zagi na kina ɓata mini tarbiyyar mata. Ki je, na sake ki saki ɗaya. Cikin tashin hankali Zainab take kallon shi tana jin wani irin hajijiya na ɗibanta. Amma ta take tana masa mugun kallo, ji take kamar ta saka bindiga ta harbe shi. Ko ta buɗe idanunta ta ga ba shi a cikin duniyar. AM, ni ka saki saboda wata banza ba tare da ka damu da halin da zan shiga ba? Saboda na duki ‘yarka za ka sake ni bayan ka tabbatar mini da ban da matsayin da zan yi hukunci a kansu? Sai kawai ta saka kuka sosai tare da kukan kura ta shaƙe shi. Zuciyarta na gaya mata ta yi ajalinsu duka kafin ta bar cikin gidan. Juwairiya da ta kifa kanta cikin tashin hankali tana jin wani irin takaici na AM da ya yi sakin ba tare da ya yi tunani ba. A lokacin da ya buɗe baki zai faɗi sakin, ta yi maza ta azama ta matso za ta rufe masa baki, amma sai Zainab ta ture ta tare da shaƙe shi, don haka sai ta matsa ta yi shiru kawai. Inda ta ji daɗi ba saki uku ya yi ba, sai dai kuma abin da take yi tabbas zai saka shi ya yi duka. Matsa ki bani guri munafuka masu bin boka. Allah sai ya wulaƙanta rayuwarki na raba ni da mijina da kika yi. Ba zan taɓa yafe miki ba. Zainab ta ce da ita tana mugun kuka mai ban tausayi, amma sai dai fuskarta ko kaɗan bata nuna alamun karaya ba. Juwairiya ta saka kuka sosai tana kallon tashin hankalin da ke faruwa domin Zainab ta shaƙe shi akan dole dambe take son su yi, duk da ta san cewa babu abin da za ta tsinta a kansa, musamman da yake cikin fushi. Don Allah AM ka bari, kai fa namiji ne. Bai kamata kai saurin furta saki ba, kuma tana da iko akan yaran, ita ma yaranta ne. Ta ce cikin rashin jin daɗin abin da ke faruwa, rufe mini baki munafuka, kar ki ƙara saka min baki. Banza mara zuciya. Duk wani abin da ke faruwa sanadinki ne. Babu ruwana da waɗannan yaran domin a sanadinsu nake wulaƙanta. Ji nake a halin yanzu kamar na saka bindiga na kashe su. Na tsane su. Sai AM ya ringa kallonta cikin tsananin mamaki yana jin wani mugun haushinta. Tabbas ba ki da imani a cikin zuciyarki, tunda kika nuna ba kya ƙaunar yarana haka. Ba na son ki kuma ba zan taɓa zama da wacce ta tsani yarana ba domin ina son su fiye da kowa. Ke bari in gaya miki, ko da a ce mahaifiyarsu ta yi musu haka ba tare da laifi ba, sai na hukunta ta, balle ke da ko ɓatan wata ba ki taɓa yi ba. Ƙara jin wani tashin hankali ta yi jin abin da ya faɗa, ta ƙara kai masa cakuma tare da fasa ihu. Kamar yadda ka tsane ni haka nake fatan na tsane ka AM. Ka yaudare ni, ka ci amanar son da na yi maka. Da bakinka kake mini gorin haihuwa? Sai ta fara matsawa tana kallon yaran tana kallon sa. Ta kuma kai idanunta ga uwar yaran ta juya da gudu za ta fita. Sai kuma ta dawo ta ce ba zan bar gidan nan ba sai na yi muku tabo wanda ba zai taɓa gogewa a cikin rayuwarku ba. Tunda baka duba halin da nake ciki ba. Na John, ka sake ni, so kake zuciyata ta buga.
Juwairiya ta firgita ganin yadda ta koma, ta san cewa saki babu daɗi domin ta san dafin da yake da shi. Amma yanayin da ta koma sai ya yi mugun tsorata ta, ta fara ja da baya saboda bata manta da halinta ba. In har tana cikin fushi, sai dai kafin ta yi wani yunƙuri ta ruga zuwa kicin ta buɗe tukunyar gas yana fita tare da ɗauko ashana tana dariya kamar wacce ta zare. Zainab, kar ki aikata haka, wallahi in kika kashe min yara sai na illata rayuwarki. Na san halinki, sam zuciyarki babu ɗigon imani da tausayi saboda iyayenki ba su baki ilimin addini ba. Amma in kika bari wani abu ya sami yarana zan kashe ki fa. Ya faɗa da tsananin tashin hankali yana zare ido yayin da warin gas ya dame shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.